Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A yayin da al'umma ke ta cece kuce a kan ƙarin albashi da 'yan majalisar dattawa suka yi wa alƙalai saboda raba su da abin hannun mutane. Su kuwa masu sharhi kan al'amuran yau da kullum sun ce tabbas 'yan majalisar dattawan sun yi abin ayaba. A hannu guda su ma masu sharhi kan harkokin tsaro sun bayyana abubuwan da suke ganin ya kamata gwamnati ta yi wajen kawo ƙarshen matsalar tsaron da ake fama da shi. Masu tuka ababen hawa sun yi zargin cewa akwai buƙatar a rabe musu baccin makaho sakamakon yadda ake yi musu tara barkatai, amma shaidar biyan kuɗin sai ya nuna kamar an yi cinikin fili ko gona, domin kuwa tana nuna ma'aikatar ƙasa maimakon hukumar Karota ko kuma ta tattara haraji. Marayun nan da suka garzaya kotu suke ƙarar kawunsu bisa zargin ya riƙe musu wasu kuɗi da aka bashi riko sun sake bayyana a gaban kotun, kuma an ci gaba da shari'ar. Waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana, sai ku biyo. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai faro ne da wani batu da ake ta cece kuce a kai tun bayan da majalisar dattawa ta ce ta ƙara wa alƙalai albashi da kaso 300, inda suka ce dalilinsu na ƙarawa manyan alƙalan albashi wani mataki ne na kawo ƙarshen cin hanci da rashawa da dawo da martabar doka da oda a ƙasar nan. Sanata Garba Musa Mai Doki ɗan majalisar tarayya ne da ke wakiltar jihar Kebbi ta Kudu, shine ya sanar da hakan. Ya ce sun lura da cewa alƙalai su ne gatan mara ƙarfi, amma albashinsu ba zai iya biya musu bukatunsu ba, saboda haka ne idan ana son su yi aikinsu yadda ya kamata kuma ba sani ba sabo, sai an yi musu albashin da zai ɗauke hankalinsu daga kwaɗayin abin hannun mutane. Sanatan ya kuma nuna takaici akan yadda harkar shari'a ta taɓarɓare na cin hanci da rashawa, wanda ya ce yana ganin matakin farko da za a farfado da wannan harka shine wajen gyaran albashin alƙalan har ma da sauran ma'aikatan ƙasar nan baki ɗaya, wanda shine zai ba kowane ma'aikaci damar yin aikinsa cikin aminci da gaskiya da kuma riƙon amana. Sai dai wannan abu yana ta jan cece kuce, inda al'umma ke ganin ya kamata a haɗa gaba ɗaya kowane ɓangare a yi musu ƙarin wannan albashin, ba wai a zaɓi wasu a bar wasu ba. Ga masu sharhi kan al'amuran yau da kullum kuwa irin su Bello Basi Fage ya ce babu shakka wannan abu da aka yi shine abin da ya kamata kuma zai taimaka wa ƙasar nan ba da wasa ba.
Babu shakka mataki ne mai kyau wanda zai taimaka wa ƙasar nan ba da wasa ba, musamman ɓangaren shari'a zai tsaya da ƙafarsa. Da abin da ɗan ƙasa yake tasarrufi da shi a baya yanzu zaki ga cewa ba zai masa komai ba. To idan aka zuba ido aka ƙyale alƙalai a wancan matakin na baya, ina tabbatar miki dama ga zarge-zarge da ake na cin hanci da rashawa, da yawansu za su faɗa cikin wannan mummunan ɗabi'a. To amma yanzu an yi wa tufkar hanci.
Ya kuma ƙara da cewa bai kamata a ce an yi wa manyan alƙalai ba an bar ƙanana, sai dai a haɗo su baki ɗaya daga sama har zuwa ƙasa, kuma idan gyaran ake so a haɗa har da 'yan sanda shine za a kawo ƙarshen cin hanci da rashawa.
Kawai abin da ya rage shi ƙarin ya biyo tun daga kan alƙalin shari'a court zuwa majistiri zuwa dukkanin alƙalan ƙasar nan. Saboda idan kika kalli ƙananan alƙalai su karan kansu suna cikin wani mummunan yanayi, musamman mu a nan jihar Kano za ki ga cewa alƙalan majistiri da na shari'a waɗansu jihohin waɗanda ba su kai Kano komai ba sun fi su albashi. Amma idan alƙali ya fi ƙarfin abin da zai ci da sha da abin da zai hau, to da wuya wani ya iya nuna masa yatsa ko ya tursasa shi abin da yake so.
To wannan kenan. Nan ma dai dan majalisar dattawan nan da ke wakiltar Katsina ta Arewa, Sanata Nasiru Sani Zangon Daura ne, ya buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da ya bawa jami'an tsaro wa'adi na kawo ƙarshen matsalar tsaron da ta addabi yankin Arewa maso yamma, wanda hakan na daga cikin matakai da yake ganin za su taimaka wajen ganin an kawo ƙarshen ta'addancin da ya addabi yankin. Zangon Daura ya ce ƙudurin da ya gabatar, wanda an gabatar da irinsa a majalisar a ranar Larabar da ta gabata, ra'ayi ne da dukkanin 'yan majalisar jihar Katsina da na jihohin Zamfara da Sokoto da Kebbi da Niger da ma jihar Kaduna waɗanda matsalar tsaron ta yi wa kaka gida.
Ya ce sun buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya zauna da shugabannin tsaro da gwamnoni don su sabunta salon yaƙin da ake yi da ta'addanci a ƙasar nan, tun da salon da ake yi a baya har yanzu ya kasa kawo zaman lafiyan da ake buƙata. Sai dai ga masana harkokin tsaro irin su Dr. Yahuza Getso, mai sharhi kan harkokin tsaro a ƙasar nan, suna ganin wannan abu ba mai yiwuwa ba ne, inda ya ce dukansu ga baki ɗaya shugabannin sun san abin da ya kamata a yi wajen kawo ƙarshen tsaron nan, ba wai wannan hanya ba.
Wannan kira na Zangon Daura, ina ganin wannan shafa labari shuni ne, domin matsalar tsaron nan bata fara ta kansu ba kuma ba za ta ƙare a kansu ba. Akwai abubuwa wanda ya kamata shi ya sani, ni na sani, su 'yan majalisar dattawa da 'yan majalisar tarayya su yi da kuma su kansu al'umma su yi domin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan matsala. Amma matsawar ba a yi wannan ba, waɗannan shugabannin tsaro ko sau 100 za a canza shugabannin tsaro, babu abin da za su iya yi don magance wannan matsalar.
Ya kuma bayyana irin abubuwan da suka taru suka hana kawo ƙarshen tsaron na a ƙasar nan baki ɗaya.
Na farko, ba su da wadatattun makamai, na biyu, babu isassun ma'aikata, na uku, ita kanta al'umma ba a nuna mata za a ɗauki matakin babu sani babu sabo a kanta ba. Na huɗu, matsalar cin hanci da karɓar rashawa da ya dabaibaye ita kanta majalisar dattawa da kuma ita majalisar tarayya na abubuwa da yawa waɗanda 'yar manuniya take nunawa na gaza wasu da kasa da ba da kariya ga wanda bai kamata ba. Sannan abu na ƙarshe, babu wani yunƙuri da ita majalisar ta yi na ba da damar yadda za a ɗauki ma'aikata.
To Allah ya shiga lamarin ƙasar nan da ma 'yan ƙasan baki ɗaya. Su kuwa mazauna gidan ajiya da gyaran hali na ƙauyuka kokawa suka yi akan yanayin da suka tsinci kansu a ciki a halin yanzu. Sun ce suna roƙon mai girma gwamna da ya shiga lamarinsu, musamman akan harkokin karatunsu, kamar yadda ya shiga kuma ya taimaka wa gidajen gyaran hali na cikin gari, wato Kurmawa da na Goron Dutse. Su ma na ƙauyuka suna neman irin wannan taimakon a karatunsu. Sun ce sun samu labarin cewa gwamnati ta biya musu kuɗaɗen 'yan bayes da na NECO, don haka su ma suke roƙo da a waiwaye su. Kamar yadda mai magana da yawun gidan ajiya da gyaran halin SC Misbahu Lawal Ƙofar Nasarawa ya bayyana koken nasu.
Suna neman cewa gwamnatin jihar Kano da ta shigo, musamman ma ɓangaren karatuttukan su, kamar yadda ta shiga wato gidajen ajiya da gyaran hali na cikin gari. Su ma suna neman wannan shigowa ta gwamnatin jihar Kano domin ta taimaka musu, domin sun samu labarin cewar gwamnatin jihar Kano ta biya wa wa'yanda suka samu karatu a ɓangaren NECO da MBAIS. To su ma da suke ƙauyuka suna nema su ma gwamnatin jihar Kano ta duba su, samun musu da santa ta ci gaba da karatu, wato Center for Inmate Continuity Education, kamar da aka samar a Kurmawa.
Sun kuma buƙaci da a buɗe musu wuraren da za su koyi sana'o'i tun da yawancinsu matasa ne, kuma a rinka bibiyar shari'unsu, ba wai a bar su zaune wuri ɗaya ba.
Haka zalika suna neman agajin gwamnatin jihar Kano kamar da take empowering na mutane a waje. To su ma wanda suke ƙauyuka suna nema akan cewa su ma ta buɗe musu misali gurin koyon sana'o'i. Kira na uku cewa suna kiran da a duba su musamman ma ɓangaren shari'o'insu, wanda tafiyar shari'unsu suna gani kamar ba sa tafiya sosai.
To da fatan ya isa kunnuwan waɗanda ya kamata su shiga lamarin. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so idan ka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. A nan kuma masu tuka ababen hawa sun yi zargin cewa akwai buƙatar a rabe musu baccin makaho sakamakon yadda ake yi musu tara barkatai. Amma shaidar biyan kuɗi sai ya nuna kamar an yi cinikin fili ko gona, domin kuwa tana nuna ma'aikatar ƙasa maimakon hukumar Karota ko ta tattara haraji. Wakilin Abba Isa Muhammad da ya bibi wannan lamari ya haɗa rahoto a kai.
Wasu cikin masu ababen hawan da muka zanta da su sun bayyana cewar akwai lauje cikin naɗi game da shaidar biyan kuɗin da hukumar ta Karota take basu idan ta yi musu tara bisa wani laifi da ta zarge su da shi, sakamakon rashin alakar shaidar da kuma hukumar Karota, kamar yadda suka yi mana ƙarin haske.
An min tara ₦31,000, na nemi sassauci suka dawo da taron ₦3,000. To receipt ɗin da suka bani ne ban gan shi da wani alama ta ma'aikatar Karota ba, sai ma'aikata physical land, kaga kenan ya shafi ma'aikata ta ƙasa. Kan shi nake ƙorafi saboda ba shi da alaƙa da ma'aikatar Karota.
Suka ce sai na biya 10,000, har ya dawo 5,000, dawo 2,500. Sai na ga receipt ɗin da aka rubuta min ba na kuma Karota ba ne.
Nabilisi Abubakar Kofar Na'isa shine mai magana da yawun hukumar lura da zirga-zirga ababen hawan ta jihar Kano, wato Karota, ya kuma bayyana cewar suna samun wannan takarda ne daga hukumar tattara haraji ta jihar Kano.
Wannan rasitin da aka gani daga hukumar tattara haraji ta jihar Kano aka karɓe shi. Idan an kama wanda ya yi laifi ya gamsu da laifinsa, za a rubuta masa a hukumance.
Amma ya saba da wanda mutane suka saba gani a baya.
Idan kana da buƙatar wani ƙarin bayani a hukumance, sai a nemi ita hukumar domin a ji ƙarin bayani daga bakinta.
Sai dai ko da muka tuntuɓi hukumar tattara harajin ta jihar Kano ta bakin mai magana da yawunta Rabi Salari Gado, ya ce samsam ba su san daga inda wannan takarda take fitowa ba, hasali ma ba su da makamanciyarta a hukumar tattara harajin ta jihar Kano.
Wannan rasit da ka turo mun gaskiya ba na hukumar tara kuɗin shiga ba ne, ba mu maka bayar ba, ba mu ma da irinsa gaskiya, so ma namu ba ne.
To amma ita hukumar Karota ta ce ku ne kuke bata.
Ya kamata dai ka ƙara bincike akan abin sosai, amma dai wanda ka turo mun gaskiya ba namu ba ne, ba mu maka ba da shi ba, domin mu duk rasitin da muke da su za a ga ne wanda yake da logo da sunan hukumar tara kuɗin shiga na jihar Kano.
Su ma masana tattalin arziki ta bakin Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage ya bayyana cewar lallai gwamnati ya kamata ta yi wa lamarin duba na tsanaki.
Wannan yana da kyau mahukunta su yi bincike a cikin, saboda idan an bar wannan abun ya ci gaba, watakila zai iya taɓa harajin da gwamnati da ke tattarawa, kuma zai shafi gudanar da ayyuka na gwamnati.
To Allah ya kyauta. A ci gaba da kawo muku bayanai akan layya, a yau ma Ustaz Bashir Sa'ad Zakirai ya ɗora akan dabbobin da ya kamata a yi layya da su a tattaunawarsa da Freedom Radio.
Akwai dabbobi da shari'a ta nuna cewa da su za a yi layya, su ne bahimatul an'am, su ne dabbobin ni'ima, raƙuma, shanu, tumaki da awaki. Idan mutum zai yi layyar da raƙumi sai ya kai shekara 5. Idan da shanu zai yi, lalle sai sun kai shekaru 4. Idan da tumaki zai yi, na nufin rago ko tunkiya, sai sun cika shekara guda. Idan da awaki zai, na nufin akuya ko kuma bunsuru, to lalle sai ya cika shekara guda. Ba a yin layya da dabbar take da aibi.
Ustaz Bashir Sa'ad Zakirai kenan. Yanzu kuma za mu tsallaka kotu, inda babbar kotun tarayya mai lamba 3 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Simon Amobeda ta saurari shari'ar nan wadda Alhaji Aminu Ado Bayero ya shigar. Yana ƙarar gwamnatin Kano da kuma kwamishinan shari'a da kuma ministan shari'a da rundunar 'yan sanda. Mai ƙarar dai ya nemi kotun da ta hana jami'an tsaro kama shi, kuma ya bayyana wa kotun cewar gwamnatin Kano bata ba shi damar kare kansa ba, ta cire shi daga sarauta ba tare da an tuntuɓe shi ba, sai dai kawai ya ga labarin an sauke shi daga sarki ta yanar gizo. A zaman kotun na yau, lauyoyin waɗanda aka yi ƙara sun bayyana wa kotun cewar ba ta da hurumin sauraron shari'ar, don haka ta yi watsi da ita. Bayan sauraron dukkanin roƙe-roƙen da aka yi a gaban kotun, mai shari'a Simon ya ɗage zaman shari'ar don sanar da ranar hukunci. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da lauyan mai ƙara Barista Hadiza Nasir, wadda ta yi ƙarin haske.
Amma abin da muka zo gaban wannan kotu, gwamna ya bada order ya ce a yi arresting din mai martaba sarki, kuma shi mai martaba sarki kawai shi abin da ya gani kawai a social media ya gani cewa an yi dethroning din shi, an sauke shi, ba a bashi wani fair hearing ba, kuma sannan ake cewa a kama shi a daure shi. So shi yasa ya rushing ya taho kotu yana neman kotu ta dakatar wanda kotu ta bada wannan order. Shine yau muka dawo na da ɓangaren suna magana cewa kotu ba ta da hurumin da za ta yi wannan case din saboda ita Federal High Court ce, to ba ta da hurumi. Mu muna cewa wannan kotun tana da jurisdiction.
Shi ma ɗaya daga cikin lauyoyin masu kariya, Barista Rabi'u Suleiman, ya bayyana matsayarsu.
Mu case ɗinmu shine gwamnati tana da dama da hurumi ta yi wannan, kuma ta yi, saboda haka abin dole ya zauna a yadda yake. Saboda haka sun shigo da ƙara kuma sannan a kotun da bata kamata ba da hanyar da suka bi wajen shigar da ƙarar da bai kamata ba. Ƙorafinmu ko kiranmu da kotu shine a kotu kada ta saurare su domin bata da hurumi na sauraron wannan ƙorafe-ƙorafen nasu.
Nan gaba kaɗan kotun za ta bayyana ranar da za ta yanke hukunci. Duka dai daga kotun, inda a nan ma marayun nan da suka garzaya kotu suke ƙarar kawunsu bisa zargin ya riƙe musu wasu kuɗi da aka ba shi riƙo sun sake bayyana a gaban kotu, kuma an ci gaba da shari'ar. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin har ma da ƙarin wani.
An ci gaba da shari'ar ne a gaban babbar kotun shari'ar musulunci da ke Fage ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Malam Nasir Ahmad, inda marayun wato Aliyu Adamu da mutane biyar suke karar kawunsu wato Alhaji Amur Kakale, inda suke zargin sa da riƙe kuɗin su da ya rage a hannunsa wato naira miliyan 13,200,000, wanda a baya kuɗin naira miliyan 33 ne, amma daga bisani ake zargin ya ba su naira miliyan 19,800,000. A zaman kotun na yau, lauyan masu ƙara Barista Ahmad Isa Faki ya ce batun kuɗin ƙara da lauyan wanda aka yi ƙara ya yi yaddar kotu ce.
Kuma kotun ta amince za su biya kuɗin daga baya. Batun alakar da ya ce masu ƙara ba su da ita da wanda suke ƙara, ya ce ya faɗa ne kawai, a alakar ce ma ta sa aka bashi wannan kuɗi, saboda yaran suna ƙanana ne kuma yanzu suna buƙatar haƙƙinsu. A nan ne shi kuma lauyan wanda aka yi ƙara, Barista Abdulkarim Hanga, ya ce kuɗin da suke magana ba su kai haka ba. Daga ƙarshe mai shari'a ya ji hankalin kowane ɓangare tare da yin nasiha a gare su, inda ya ce a dubi Allah, a duba halin da waɗannan marayu suke ciki, a je a zauna a samu maslaha. Kotu kuma ta ɗage zaman zuwa ranar 23 ga watan 7 domin ci gaba da shari'ar.
To na gaida babana. Nan kuma Alhaji Nasiru Abdullahi Boda ne, shugaban rukunin kamfanin Amina Boda Global Nigeria Limited, yake taya CP Muhammad Gumel da murna akan ci gaban da ya samu na AIG da dukkan sauran mutane baki ɗaya.
A madadina da iyalaina da wanda suke karkashina, ina taya CP Muhammad Usaini Gumel, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, akan linkafan da ya samu na ci gaba zuwa AIG akan promotion da ya fito yau Juma'a. To muna taya shi murna da kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano da DC Ops da DC CID da kuma duk DPO da yake jihar Kano da kuma 'yan sandan da suke jihar Kano da kuma kwamanda na constabulary na jihar Kano, Alhaji Umar Baban Turai. Muna taya shi murna kuma Ubangiji Allah ya taya shi riko.
To Allah ya taya riko. Kafin mi sallama kuma, wata baiwar Allah da ta ce a sakaya sunanta ta biya cikon kuɗin aikin yarinyar nan wadda za a yi wa aiki a agararta da suka yi hatsari, da fatan Allah ya saka mata da alkhairi ya kuma baiwa ɗanta lafiya. Mun samu kuma takardar neman taimakon wani bawan Allah wanda za a yi wa aiki, suna neman kuɗi naira 4,983,000. Sai kuma takardar neman taimakon wata baiwar Allah da take neman kuɗin registration naira 23,200. Sai kuma takardar neman taimakon wani bawan Allah mai suna Muhammad Rabi'u, shi ma da yake neman kuɗi naira 230,000. Za a yi masa aiki a asibitin Aminu Kano, da fatan duka za a haɗu a taimaka musu baki ɗaya.
Ƙungiyar tsaffin ɗalibai ta Kasosa aji na 2012 reshen makarantar kimiyya ta Dawakin Tofa suna farin cikin gayyatar ɗaukacin mambobin ƙungiyar zuwa gagarumin taron cikar da shekara 12 wanda za a yi a ranar Asabar 8 ga watan Yunin da muke ciki da ƙarfe 9 na safe. Za a yi taron ne a babban ɗakin cin abinci na cikin makarantar kimiyya ta Dawakin Tofa. Allah ya ba da ikon halarta, amin summa amin. Sanarwa daga Musbahu Ismail, jami'in yaɗa labarai na ɗaliban makarantar kimiyya ta Dawakin Tofa aji na 12.
Duka-duka kuma da haka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki, Nasir Salisu Zango, Aminu Abdu Baka Noma, Yusuf Ali Abdallah, Zanira Garba Baban Ladi da Aminu Abdu Baka Noma da suka tallafa wajen kawo muku shirin bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai. Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya.